07009319319331. Sannan za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da kuma dandalinmu na WhatsApp line 09087126715. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan baya nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
To alhamdulillah, Karibullah nafsi nafsi akan layi.
Na'am.
To Baba Bash, ni tambayar da zan yi masa daga nan gida Najeriya dangane da wannan yanayi da aka shiga na kwana uku nan na hauhawa na farashi da man fetur. To ni tambayar da zan masa shine wayannan matatun man namu guda uku da ba sa aiki. Idan aka dawo, tunda magana ake ta an janye tallafin wannan mai, me zai hana a je a ɗibi kuɗaɗe a gyara wannan matatun? Sannan kuma ga matatar Dangote, in aka haɗa wayannan matatun ba su kawo mana sauƙi in aka saisaita farashi kuma a samu sauƙi ba wajen shan man nan? Alhamdulillah, nafsi nafsi muna.
Ai sai ba ma tambaya kai mun ba. Shawara ka ba gwamnati. Matatun mai da muke da su ba guda uku ba ne, guda huɗu. Akwai tsohuwar refinery ta Port Harcourt, akwai sabuwar refinery ta Port Harcourt, akwai Kaduna NNPC, akwai NNPC Warri. In da ma ai mun faɗa a cikin wannan shirin, duk ranar da aka ce an gyara matatun mai 100%, kashi 100 suna aiki kayan da na'in, magana tsadan mai mun yi ban kwana da ita. Ai dama samo shi da ake daga ƙasashen duniya a kawo mana da matsaloli da hazan da ake ketowa kafin su iso gaɓoɓinmu na ruwa.
Sannan in sun zo ɗin kuma kunji kunji.
Kunji kunji da yake bibiyar su. To ai ba ƙaramin tara mana gajiya yake ba, amma da zarar an ce babu waɗancan matsalolin, to ai baka da waɗannan matsalolin karibu.
Ishe Babash da Anta Khadija, gaskiya mu samari masu neman aure, ina za mu saka kanmu tunda komai a ƙasar nan ya tsefe, ga aikin da muke duk sun tsaya cik. Ga Allah ya fi mana, ya kawo mana ɗauki. Inna lillahi ya Allah.
Akwai amsar da zan bashi. Samari masu neman aure, kuma ku rage yanayin hidimar da kuke idan za ku aure 'ya'yan mutane, su ma kuma iyayen 'ya'yan su daina ɗauka yawan akwatin da ake kawo 'ya'yansu shine abin da zai sa duniya ta ga darajar 'ya'yansu. Shi zama na gaskiya so ake wanda zai ɗore ya harshe yadda za a yi ba da tafiya. Amma kai ne ka ce abokinka zai auri budurwa a cikin layinku, ya mata akwati guda 12, ni ma kuma in zaburo, ban san me yake sayarwa ba, ban san hanyar samun kuɗinsa ba, in ce ni matawa da zan aura a can bayan layin namu sai na mata akwatuna guda 12. In kika je kotunan mu yanzu kika ga irin kararrakin aure game da irin waɗannan kuɗaɗen da ake kashe, wani ya zo ya claim ya ce shi miliyan kaza yake nema, wani ya zo ce shi ya fasa a maida masa abin da ya kashe, wani ma har zai ce zancen da ya yi da ita da kuɗin da yake bata in ya zo zancen a biya shi. To kaga wannan wasu abubuwa ne wanda yake duk a mataki na rayuwar ɗan adam ana yin ƙasa-ƙasa, idan abu ya canja yanayi shi ma sai ya sauya. Duk abin da za a yi da musu da iyayenmu lokaci kai ko mu lokacin da muka yi aure, Khadija, in kika duba, in na kalli irin hidimar da yara suke a zamanance, nakan ce da yanzu ne za mu yi aure anya zan iya kuwa? In na duba sai in ji an ce wai ka je ka ga lefen wane an kawo wancan akwati guda 12.
In baka je ba ma za a ɗauko hotonsa a turo ma a waya.
Turo maka.
In kana gudun haɗuwar gaba to har wayar ka za ta tarar da kai.
Ita za ta
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tafiya da Baba Bash, barkan ku da rana, barkan ku da aiki.
Madalla.
To kai suna na Sunusi a Usta Nikin Ba.
To wai kamar wayar ka ta yi nesa da gari.
A ni a kai ina jina ai ina jin ku ba.
Eh, muna jin ka.
To Sunusi a Usta Nikin Ba. To ni tambaya ta ga Baba Bash. Bacin ƙasa uwa Najeriya, akwai wata ƙasar da take jin irin wannan tallafin mai? Yawanci sai yanzu da aka shiga wannan sanadiyar nan ma wani talakin ma bai ma san menene tallafin man ba, ya ji ana faɗa amma bai san inda kuɗin suke tafiya ba. To yanzu da aka ce an cire tallafin man fetur ɗin nan, to shi talaka ta gaga zai iya gane an cire batun an saka cikin wannan ɗanyi? Baba suna tare sun siya usan tabbas.
Asanu su babu abin da gwamnati za ta yi shine in an cire tallafin mai, kuɗaɗen da ake ganin waɗannan tsiraru ne suke amfana da waɗannan kuɗaɗen shekara da shekaru. Daga yanzu inda aka ce an ɗauko wannan kuɗaɗen an kawo ɓangaren makamashi, sai kaga makamashin ya samu wutar lantarki ta fara saisaita.
Ko ba a gaya maka ba, in kuma an faɗa maka aka ce ɓangaren makamashi muka saka, za ka auna da irin cigaban da aka samu da saɓanin bayan ci bayan da aka samu, tafiyar hawainiyar da ɓangaren yake. Duk ɓangaren da aka ce an saka kuɗin, to kai ɗora abun a sikelin awo ka ga wani irin sauyi aka samu. In ka ga sauyin da aka samu wanda ka gamsu ne, to an yi amfani da kuɗin ta hanyar da ya dace.
Wani ya ce eh, lallai mun gani, mun ji, mun gani, mun shaida an cire tallafi. To amma kuma wani sai ice duk ba suna. Da Allah a yi min bayanin shi tallafin nan menene shi kuma ya iki.
Ba suna? To ai na ga duk inda aka ce tallafi, abinda muke ta faɗa kenan tunda aka cire tallafin nan muke faɗa menene tallafi. Wataƙila wanda ya wannan tambayar bai biyo mu ba a sauran shirye-shiryen da muka yi. Wanda kuma a taƙaice ai shi tallafi wasu kuɗaɗe ne gwamnati take bullowa da su wanda take ba da su akan ɓangarori. Ba in an ce maka subsidy ba ana nufi akan mai kawai ba ne ba, hatta akan kayan abinci ana ba da tallafi ta yadda kayan abincin za a riƙa sayan shi da sauƙi. Sannan kuma tallafin man fetur, tun da shi muke magana a yanzu, yanzu ƙasashen waje ake zuwa a shigo da man nan. Kuɗaɗen da za a kashe wajen yi wa man hidima da zuwansa cikin ƙasa da kunji-kunjin da ke tattare da man, gwamnati ce to na biya waɗannan kuɗaɗen, dillalan man da suke shigowa da shi a shigo da shi a saida shi kamar yadda aka shigo da shi.
In kuka siyar, abin da kuka karɓa ku dillalai, to mu kuma za mu ba da tallafi a kansa.
In kuka sayar, Mu kuma za mu ba da tallafi a kansa.
Ka san an kwana da wata rigima inda aka ce shi kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ƙi ya fitar da zahirin ƙididdigar man da 'yan Najeriya suke sha. Kuma har yanzu a haka ake. To amma yanzu dai wai shiru. Tunda dai an cire tallafin, To ai magana ta ƙare.
Magana ta ƙare. Eh, ƙwarai da gaske.
Ko a faɗa ko ka a faɗa. Eh, ba garabin zago.
Eh, babu garabin zago.
Mita 93.1, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Khadija da Baba Bashi, ina muku fatan alkhairi.
To barka da rana.
Sunana Kabir Filas daga Kuru, karamar kuma Minjibir.
Na'am.
Wato ni tambayar da zan yi game da gwamnonin jihohi zan yi tambaya.
To.
Kaga musamman giram ɗin suna zuwa daga gwamnatin tarayya. Na komai da komai da na albahi da na aikace aikace da ake yi. To amma nan sai ka gani a cikin jihohin ana samun kuɗin shiga na kamfanonuwa da wasu masana'antu dai haka da kuma kasuwanni da dai abubuwan safari irin sai motoci haka da abin nan. To amma wai mu sai mu ji an ce an tara kuɗi kaza, amma kuma sai mu ga ba mu ga aikin da aka yi da zuwa ƙasa ba. Sannan kuma sai ka ji gwamnatin jiha ta ce wai an ta babbashi kamar na kaza. To wai ya ake haka take faruwa?
Ya ni ma abin da nake Ni ma Kabiru, tambayar da kake nema kullum a cikin ta nake ina jiran mai bani amsa ya bani.
Yawa, sunana Kabiru Filas Kuru.
Lissafi iya cin karo da lissafi.
Lissafi yana cin karo da lissafi.
To ba lissafi kenan.
Eh, babu kenan.
Mita 93.1 a dandalinmu da Facebook, Comrade Aminu Sani ya ce yau muna hanya amma muna sauraron ku a Facebook. To madalla. Isa Gamsu Yinka ya ce daga Gombe, muna muku fatan alkhairi. Rabi'u Ahalan Rabi'u Alasan ya ce daga Libi, yana yi mana fatan alkhairi.
Ina ne Libi?
Libya kenan ko?
Libya kenan.
To muna godiya.
Libi.
Umar Aliyu Abdallah ya ce yana mana barka da aiki. Da so Shazali Isa ya ce muna ƙara jinjina a Putin da wannan yaƙin da yake da Ukraine. Ya nuna wa duniya da Amurka da sauran Turawa suna su ma ba komai ba ne, in ji Shazali. To madalla. Akwai wanda ya ce Allah ya saka da alkhairi Baba Bash, na jin daɗin shirin nan, muna tare da ku a ko da yaushe daga Libya Tripoli ne muku fatan alkhairi, Ibrahim Adam. To madalla. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, Khadija da Baba Ba, Salisu Yam Umar Azalawa Birji, ƙaramar hukumar Madobi.
Na'am.
To tambaya ta ga Baba Bash ita ce, da yiwuwar kenan man fetur, duba da cewar an cire wannan tallafi, da yiwuwar man fetur zai dawo farashin da yake da kamar yadda shi wannan sabon shugaba ya zo ya tarar, ko kuma Farashin nashi ya ɗaga kenan. Da fatan Allah ya kai baba gida lafiya. Salisu Umar Agala Birni, ƙaramar hukumar Madobi.
To Agala, da ka bi mutum farkon shirin nan, kai ma ai duk mun yi cikakken bayani akan wannan.
Ai ka san wani lokacin A'a, ba mayarwa baya bane, ni nake gani.
Ya suke mai da mu baya ne, Khadija?
Wani lokacin ka san idan abu yawa mutum yawa,
Eh, sai ya rasa halin da yake Eh, tunaninsa ma.
kasa karɓar Tunaninsa i kasa karɓar yadda ya aminta da yanayin da yake ciki, sai ka dinga ganin to Allah ya sa gari ya waye, kuma ga ka a cikin dare, ga daren farkonsa ake.
Eh, amma
sai ka dinga saboda baccin ya ƙiwa, sai ka ci Allah ya sa gari ya waye, sai kuma kai haka ka mutsuka ido, sai ka ga duhu duɗin.
Eh, tafiyar doguwa ce.
Ka ƙi ka yadda cewa daren fa yanzu aka fara.
To ya ga laburji, tunda haka ne Khadija, mu bashi amsa shine da wahala farashin mai dawo yadda yake.
Subhanallah.
Amma kuma idan gwamnati mai ci ta yi maza maza, ta yi azama, ta mai da hankali, ta yi tsayuwar daka dan talaka, ta ɗauki matakin gyara matatun man nan ba tare da an kalli suwa suke amfana daga shigo da man da ake daga ƙasashen duniya, ta breaking din elite monopoly, wannan damar da waɗanda suke da farcen susa suka samu wajen tafiya da harkokin nan, to man zai iya dawowa yadda ke inda matatun man mana aiki.
dan talaka, Kaga in dai haka ne, sai a ce to gwamnati ta yi hoɓɓasa daga ranar Litinin da aka ce an cire tallafi, sai aka ɗanɗana kuɗa ran Talata, manye wuya, masu shi suka ɓoye. Ran Laraba sai ta ce to ga tsayayyen farashi.
Eh, da muka fito da shi.
Yau Alhamis kuma sai kuma kowa sai ilebur. Kaga ba a ɗauki lokaci ba. Irin yadda aka yi a baya, aka dinga jalla kujalla, aka dinga mulmula zancen har aka yi wata da watanni, shi ba a yi ba, shi ba a bari ba.
Ana nan tsaye cak.
Wannan kaga ai ba laifi ko?
To amma dai babban abun da muke
Da dama dama in ji mai ciwon ido.
Bisa jaki kenan, nisan karin maganar Bahaushe. Allah sauƙi.
Allah ya mana magani. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe ce tana ni layin Ma'arufa Islamiya dan ƙungiyar Kurna ina mafita.
Muna tare da kai.
Yauwa, na ce tunda ana zargin wannan turawan da suke dan kawo mana tarnaki akan wannan harkokin man da sauransu da duk ƙasar tamu da cin bashi da ake yi. Yanzu misali ita wannan matatar da ake ta za a gyara, kana ganin ba za su iya kawo mata wani tarnaki ba inda za a samu wani matsala ta lalata ɓangaren ta, kuma muna goyon bayan wata ƙasar gaskiya ta zo ta karɓi wannan abu?
Ai gyaran matata ba turawa ba ne suka ce kada ka gyara matatun manka. Waɗanda suke samun damar amfana daga rashin gyaran matatun man nan, su za ka tsaya ka kalla cewa wanda duk yake amfana daga wannan rashin gyaran matatun ba zai so a gyara su ba. Saboda haka ba ruwan bature in shugabanninku suka kudura aniyar amfani da damar su wajen gyara infrastructure abubuwan ku na cikin gida, ba wani bature da zai rugo da Amurka ya riƙe hannayen ku ce ka ku gyara.
Ka san fa yadda ike magana, kada ya haɗu da bature a hanya ya miƙa mar hannu ice a'a, ba za su yi musabaha ba, ai ku kuka ja mana.
Eh, a'a, ƙwarai, in kana da shugabancin da ya tsaya a tsaye akan komai ya inganta, ba wani bature da zai rugo a gida. Ƙyale su da kashin dankalin su, in ka je neman buƙatar bibiyar kuɗaɗen su a matsayin lamuni, su ɗora maka sharuɗan da ya daidai da buƙatun su, wannan ba za ka iya hana ba. Amma in ka karɓo kuɗin ka zo gida don gyara abubuwan ka na gida, ba zai ma bita da kullun zuwa ya riƙe hannayen ka ya ce kar kai ba.
To masha Allahu, a nan muka kawo ƙarshen shirin mu tattauna na wannan rana, sai kuma tara da mu idan Allah ya kai mu wani makon ranar Litinin da muke fatan sake kasancewa tare da mai sauraro a cikin wani sabon shirin da yardar Allah. Kafin mu sallama akwai 07.